Da zarar suka tafi, suka fita wurin, suka bar muna zaune hakan nan, sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu totally. Na je na yi wanka, na duba gabana, totally ba kamar yadda yake da ba. Ya noƙe, ya koma ƙarami.
Dama babba ne?
A dama babba ne. Babba ne.
Na ce ma ko ku ne kuka sa? Ya ce a'a, ba su ka sa ba. Sai na ce
Asali menene ya sa aka kamo ka, aka kawo ka nan, ba wani kwana-kwana?
Wanda aka kama- Na sata bura ne.
Ka sata me?
Bura.
Ana sata ne dama?
Ta yaya ake sacewa?
Ta yaya ake sace?
Ana magani ne, ana shafawa hannu.
Ya kai ka sace?
Ana kun sha hannu da shi, to ya gani magana.
Tun lokacin da na duba na gani akwai damuwa, na iya dabara na yi wadda dai ɗa namiji mai lafiya yadda dai ya ga dai gabansa da ya motsa, ba alama.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato taliƙin da nake so in yi a nan, na ga wasu mutane sun mayar da wannan ƙadiyar abun dariya. Wasu kuma za ga izgilanci ma suke wa abun. Suna cewa ƙarya ne, kaza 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 kaza. To ‘yan uwa, sihiri dai gaskiya ne. Ba wanda yake inkarin sihiri, yake ƙaryata sihiri, yace babu sihiri, sai wanda yake da matsala cikin aƙidarsa. Amma Allah maɗaukakin sarki a cikin Kur'ani ya tabbatar mana cewa akwai sihiri. Ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a cikin hadisai cewa akwai sihiri. Sai dai sihiri baya tasiri sai da izinin Allah. Baya tasiri sai da izinin Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To sihiri gaskiya ne, akwai sihiri. To wannan bidiyon da mutane suke ta izgili, suke dariya, kamar da kuke kallo, ɗan uwa ne musulmi yake kokawa cewa fa an cuce sa ta hanyar sihiri, an sace masa al'auransa, kuma ga wanda suka sace ma sun tabbatar da haka. To sai mutane na dariya. Wallahi wannan ba abin dariya bane. Duk mai hankalin da ya kalli wannan abun, duk wani mai hankalin da ya ga wannan abun, me ya kamata ya yi? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya koya mana a cikin hadisinsa, hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito. Ma'aiki ce yayin da ka ga ɗan uwanka cikin bala'i, kamar da kuka kalli wannan mutumin cikin bala'i, an sace masa al'auransa ta hanyar sihiri. To manzon Allah ce dama idan ka ga ɗan uwanka cikin bala'i, irin wannan bala'in da ya shiga, ko ma wani irin bala'i da in ka ga ɗan uwanka cikin bala'i, manzon Allah ya ce ga wani addu'a na musamman da za ka yi. In dai kai wannan addu'a, manzon Allah ya ce bala'in da ya same sa ba zai taɓa samun ka ba. In dai kai wannan addu'a, manzon Allah ce bala'in da ya samu ɗan uwanka, kai wannan addu'a din, to bala'in ba zai taɓa samun ka ba har ka mutu. To mai hankali idan ya kalli wannan bidiyo din, ba dariya zai yi ba, ba izgili zai wa abin ba. Me kamata yi? Wannan addu'a din. Kaga in dai da gaske ne ma, to insha Allah ka karanta wannan addu'ar, ka kuɓuta har ka mutu, wannan musiba ba zai same ka ba. In kuma ƙarya ne, baka cutu ba, baka cutar ba. Wannan addu'an ya kamata mu yi. To menene addu'an? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da kaga dan uwanka cikin wani bala'i, ga addu'ar da zaka yi. Ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Manzon Allah ce in dai kai wannan addu'ar yayin da kaga dan uwanka cikin bala'i, to bala'in ba zai taɓa samun ka ba har ka mutu. To abin da ya kamata mu yi kenan. Amma ba wai mu zo muna yawa abin izgilanci, wai muna dariya ba. Ya zo cikin wani asar ake cewa la tuzhir shamata li akhik fa yu'afihi Allah wa yabtalik. Ya zo cikin wani asar aka ce idan ka kalli dan uwanka cikin bala'i, irin wannan bala'i din, kaga dan uwanka cikin bala'i, so kada ka yi dariya, kada ka yi dariya, saboda idan ka yi dariya, Allah maɗaukakin sarki zai iya wato ya warkar da shi, Allah ya kuɓutar da shi daga wannan bala'i ɗin, kai kuma sai a jarrabe ka. To idan ka ga ɗan uwanka musulmi cikin bala'i, ba abun da ba dariya za ka yi ba. In ka yi dariya, wallahi za a iya jarrabar ka, shi Allah ta'ala ya kuɓutar da shi, kai kuma a jarrabe ka. Kuma sai ga mutane na ƙari, ma'ana na dariya, na ƙaryatawa, wato suna jira dai sai ya same su tukunna su gaskata. So yan uwa, kiyaye wannan, a kiyaye wannan izgilancin da ake yi. Kana ganin ɗan uwanka cikin bala'i, kana izgilanci, kana kaza, kana kaza. Wallahi.
Karanta tarihi Muhammad ibn Sirin, wannan tabi'i ne, bawan Allah salihi, Muhammad ibn Sirin. So ya samu matsala a rayuwarsa na iflasi, ma'ana ya tsiyace, dukiyarsa gabaki ɗaya ya ƙare, ya tsiyace, ya shiga cikin halin ha'ula'i, masu bashi suka biyo sa, ma'ana dai shiga cikin hali na wato talauci mai tsanani, ya tsiyace. Da ya shiga cikin wannan yanayin ko, ya ce wallahi na san abin da ya sa na faɗa cikin wannan bala'i ɗin. Ya ce na san abin da ya sa na faɗa cikin wannan bala'i ɗin. Ya ce shekara 40 da ya wuce baya ne na aikata laifin da ya zama sababin da ni ma na afka cikin wannan bala'i ɗin. Menene laifin? Ya ce akwai wani bawan Allah da irin wannan abun da ya same ni ya same sa, ma'ana ya tsiyace, ma'ana dukiyarsa ya ƙare, ya shiga cikin yanayi na talauci. Ya ce shekaru 40 da suka wuce baya akwai wani mutumin da irin wannan abun ya same sa na talauci da wato hali na ha'ula'i. Ya ce da wannan mutum ya shiga wannan yanayin na talauci da wato bashushuka suka yawa a kansa kaza kaza, Muhammadu ibn Sirin ya ce sai na goranta masa, ne masa gori, ne masa izgilanci akan abun. Na ce masa ya muflis, ya kai matsiyaci, ya kai fallasashe. Ya ce ne masa izgilanci, na mayar da abun da ya same sa abin yi wa izgilanci da gori. Ya ce wallahi gashi ni ma bayan shekara 40 Allah ya jarrabe ni da irin abun da ya jarrabe sa. Ya ce na san sababi, wancan da na yi wa izgilanci ne, ni ma Allah ta'ala ya zo jarrabe ni da irin abun da ya same sa. To idan dan uwanka ya shiga cikin bala'i, dan uwanka musulmi, kakka yi izgilanci, wallahi Allah ta'ala zai iya jarrabar ka da irin abun da ya same sa. Da haka yan uwa, wannan ba abun wato izgilanci da dariya bane. Wannan addu'ar ya kamata mu yi: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan. Muna fata waɗanda wannan ibtila'in ya same su, to Ubangiji Allah sama musu mafita, Allah madaukakin sarki ya warkar da su. Su kuma masu wannan mummunan aikin, Allah tona musu asiri. Ɗan uwa, a riƙe azkar, a riƙe azkar, a riƙe karatun Alkur'ani. Inda mutum ya riƙe azkar, ya riƙe karatun Alkur'ani, to irin waɗannan sihirin wallahi ba za su yi tasiri a kansa ba. Muna fata Ubangiji Allah kare mu, ya kare mana al'ummar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.